Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, yau ita ce rana ta uku a azumin Ramadanan wannan shekara 1443 hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko kuma shekara ta 2022 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi masalam. Kuma wannan shine zamana da ku na biyu a tafsirin mata, saboda kasancewar jiya Allah Tabaraka wa Ta'ala bai sa na fito ba, don haka Khalid ya yi iya ƙoƙarinsa. Dama an ce in jaki ya haihu ya rage kaya. Wani lokaci na kan so in bar musu su ɗan kwatanta, saboda kasancewar tarbiya muke musu. Muna so da 'ya'yanmu da almajiranmu su zama masu ƙwazo, ko da mun mutu ya zama sun ɗora a inda muka tsaya, kamar yadda kakanninmu suka da iyayenmu suka mana tarbiya muka zama a matsayar da muke ciki. A ɓangaren mata ma na ga kun yi ta zuwa gida a nuna alhini na abin da ya faru. Sai dai abin da nake so in daɗa ƙarfafa muku gwiwa a kai, kamar yadda na wa maza, shine ba jaje za a mun ba, barka za a mun. Abin da ya faru, kamar yadda ɗaya daga cikinku ɗazun nan take gaya mun a library, take cewa ta karanta abin ma ba zai karantu duka ba, irin comments daga wurare daban-daban a duniya. Abin ya zama matsalar duniya, ya fita daga matsalar wai masallacin Apo, matsalar Malam Nura, matsalar 'yan arewa, matsala ta zama ta duniya. Mutane na sun damu. Sai dai kiran da nake muku shine ku daɗa kwantar da hankalin 'ya'yanku, musamman matasa. Ba rigima muke da kowa ba, kuma ba za mu yi rigima da kowa ba, amma abin da muke cewa shine a samun mana tsaro a ƙasarmu. Wannan shine abin da muke cewa. Kuma murya ce muka samar wacce take wakiltan matan da aka mayar da su zawarawa, take wakiltan 'ya'yan da aka mayar da su marayu, take wakiltan 'ya'yan da suke hannun 'yan ta'adda, Take wakiltan al'ummarmu da ake musu fyaɗe, ake musu ake garkuwa da su, ake sace shanunsu, ake kashe su, ake kaza da kaza. Duk wannan muna so ya zama tarihi a ƙasarmu. Kuma mu gudunmawar da za mu ba wa ƙasarmu ita ce mu yi magana kuma mu yi addu'a. Wannan ita ce shine abin da za mu yi. Magana kuma inda bai saba wa dokokin ƙasa ba. Ba ma so mu ci mutuncin kowa, ba ma so mu saba wa doka, amma dai ba za mu iya yin shiru ana kashe mutane ba. Kuma duk wanda ya ji zafi akan cewa dan me za a yi magana a ce a daina kashe mutane, to a hankali 'yan ƙasa za su tambaye shi, ko dai kana da hannu ne a kashe-kashen? In ba ka ba, dan me ba ka so a yi magana akan kashe-kashe? Idan mutum bayi da hannu akan kashe-kashe kai tsaye, to watakila yana da hannu a kwashe kuɗin tsaro kenan. Kowanne ne ba daidai ba ne, ko kuma bai fahimce mu ba. Wanda bai fahimce mu ba, muna fatan Allah ya sa ya fahimce mu. Amma ku iyaye mata, akwai abin da za ku iya taimaka mana da shi, shine bayan addu'o'inku na da mahimmanci, to tarbiyyar da za ku dinga wa 'ya'yanku tana da mahimmanci. Kar ku yarda da tarzoma. 'Ya'yanku kar su shiga cikin tarzoma. Na faɗa jiya, na ce mu ke da nasara. Mu 'yan Najeriya da muke so ƙasa ta zauna lafiya, mu ke da nasara, don dole in Allah ya yarda sai an zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ya sa mu dace. A zamanmu na ƙarshe da ku, mun yi magana akan mahimmancin gina gidan aure akan halayen ƙwarai. Mun ɗan fara gabatarwa, lokaci ya tafi. Yau za mu gina akan cewa we want to build more relationship with man and God in a more devotional and faithful manners. And to do so, we first of all consider our sins. Muna so ne mu ƙara haɓaka alaƙa tsakanin mutum da mutum da tsakanin Allah da mutum. Ina so ki gane mahimmancin gida, mahimmancin iyali wajen samar da unguwa ta gari. Idan kika samar da 'ya'ya waɗanda za su iya yin zaman lafiya da 'yan uwansu a makaranta, za su iya yin zaman lafiya da 'yan uwansu a wuraren wasanni da wuraren ibada tun suna yara ƙanana, to unguwar da kike, in kowane gida haka yake, unguwar ta zama lafiyayyar unguwa. Inda unguwanninmu za su zama lafiyayyun unguwanni, to ina tabbatar miki da cewa garuruwanmu sun zama lafiyayyu. Idan akwai zaman lafiya a garuruwanmu, to ƙananan hukumomi da gundumomi za su zama cikin lumana. Idan har ya zama na cewa ƙananan hukumominmu suna zaune lafiya, to jihohinmu na lafiya. In jihohinmu na zaune lafiya, ƙasa na zaune lafiya. Ƙasarmu bai kamata idan za a ambace ta kullum sai a ambace ta a matsayin wurin yaƙi na cikin gida, a ce an kashe, an kai farmaki, 'yan bindiga, 'yan kaza da kaza. Wannan ba ma san shi. To ku mata kuna da gudunmawar da za ku bayar. Duk 'yan bindigan nan haihuwansu aka yi.
Kuma galibinsu an yi sakaci wajen tarbiyyarsu, ba a koya musu son zaman lafiya da maƙotansu ba, ba a koya musu mahimmancin sadaukarwa bil'adama ba, har suka tashi suka samu tunanin ƙwata da ƙarfi, buge ɗan adam, cin zarafin ɗan adam, kashe mutum da sauransu. To amma ba za mu gane wannan ba sai mun gane cewa zunubanmu ko sakacinmu suna da tasiri ƙwarai da gaske wajen lalata zamantakewarmu, wajen lalata duniyarmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ya sa mu dace. That is why we are going to look at effects of sin in our world, especially in our homes or on our homes. Effects of sin on our world. In an ce duniyarmu, yana farawa ne daga ina? Yana farawa ne daga gidajenmu. Idan gidajenmu na aure suka zama wurin da babu zunubi a ciki. E, ɗan adam zai yi wuya ya zama yana da zunubi, ya zama bai, a ce bai da zunubi. Amma abin da ake nufi shine mu yi ƙoƙari mu tsabtace gidajenmu ta hanyar koya wa 'ya'yanmu kusantakar mahalicci da ƙaunar bayin Allah da iya sadaukarwa domin mu magance yanayi. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Allah ya ce zaharal fasadu.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Alhamdulillah. Fillo ya zama o modibbo mawɓe. Mawɗo. O modibbo mawɗo. Kaga yana koya mun Fulatanci. To haka ake so. A hikimar kawo su kusa da mu shine mu tsamo yaran Fulani. Za mu so project ɗin ya yi faɗi, mu ɗauko su daga rigagensu, mu koya musu ilimi na addini, kuma suna koyan ilimi na zamani. Su kuma idan suka girma, suka zama mutane, su koma su yi wa al'ummar Fulani hidima ta mayar da su irin tsarin da ake so na zaman lafiya. Muna ba wa ƙasarmu abin da za mu iya ba ta na zaman lafiya, kuma ba wani abu muke buƙata a wajen wani ba. So muke yi ƙasarmu ta yi daɗi. Jikokin da za a haifa mana nan gaba su zo su samu ƙasa wacce za su iya alfahari da ita. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri." Evil has happened in land and sea because of what the hands of men have earned, that he may make them taste a part of that which they have done, in order that they may return. Say, travel in the land and see how was the end of those before you. Most of them are idol worshippers. A wannan aya abin da ake gaya mana shine ɓanna ta bayyana cikin teku da sarari. Bayan ƙasa, tudun ƙasa inda babu ruwa da cikin teku, dukka ɓanna ta bayyana. Saboda abin da hannayen mutane ya aikata. Duk ƙasar da ta yi kyau, to 'yan ƙasar suka gyara ta. Duk garin da ya yi kyau, 'yan garin suka gyara shi.
Duk gidan da ya zama nagartaccen gida, mutanen gidan suka gyara wannan gida. To amma wane ne babban stakeholder? Wane ne babban mai ruwa da tsaki a cikin wato harkar gida? Babban mai ruwa da tsaki a cikin harkar gida ita ce mace. Ita ce mace, ba don komai ba sai don rauninta da ƙarfinta. Ni ban yadda wai mace tana da rauni kuma ba ta da ƙarfi ba. Ni abin da na yadda shine mace tana da rauni kuma tana da ƙarfi. Ha? Idan mace ta san ƙarfinta, to namiji abokin tafiyanta ne. Ƙarfin da namijin nan yake da shi, to za ta converting ɗin shi, ta haɗa da nata ya zama ƙarfinta. Wannan ba zai yiwu ba sai idan mace ta san yadda za ta yi ta juya mijinta. Na san burin mace gaba ɗaya bai wuce a ce ta mallaki mijinta ba. Mallakar miji kwa sauƙi ne da shi. Sauƙin shine ki sa shi ya yadda cewa ke abokiyar tafiya ce, abokiyar shawara ce. In uwarsa tana da rai, to ya ɗauka cewa yanzu ya samu uwaye biyu. Amma ba ki mayar da shi abokin rigima ba. Wasu 'ya'ya suna koyar rigima ne daga gidansu, saboda kullum abin da suke tashi da safe da shi shine damba tsakanin ubansu da uwarsu. Ana ashare-ashare, ana bugun juna, ana zagin juna, da shi za su tashi. Sannan su kwanta da zage-zage tsakanin uwa da uba, tsakanin babarsu da babansu. Uwa ta ci kwalan babansu a idansu, tana cewa in ka haihu a cikin uwarka da ubanka ka sake ni. To yaya za ki yi wannan yaro in ya fita makaranta, ya shiga cikin yara 'yan uwansa, ya za a yi ya zama wanda za a zauna lafiya da shi? Ba za a iya zama lafiya da shi ba, saboda ya koya a aikace tsakanin mahaifiyar shi da mahaifinsa. Shi yasa hanyar gina gida, gina iyali a halin ƙwarai, hanya ta farko ita ce ku tsaftace halayenku, yanda ake zama da miji da mata ya zamana cewa yanayi ne na bayyana farin ciki. Idan har an samu tangarɗa, mutuntaka ta shiga, kin ga abin da ba kya so a wajen mijinki, to ba abu ne da za ki ɗaga murya ba, abu ne da za ki biyo shi ɗaki, abu ne da za ku yi shi a nutse. E, fushi yana kau da nutsuwa. To amma wanda ya iya fushi shine wanda bai bari fushinsa ya hana shi nutsuwa ba. Shi yasa ma yana da kyau mu yi darasi akan abin da ya shafi fushi. Domin shi fushi wani abu ne wanda ɗan adam idan bai yi shi ba ya zama jaki, kamar yadda al'imamu Shafi'i yake faɗa, ya ce ɗan adam idan bai aka masa abin fushi bai yi fushi ba ya zama jaki.
Idan aka yi masa abin fushi ya yi fushi ya zama kare. Sai malamai suka ce abin da al'imamu Shafi'i yake nufi a nan shine idan aka wa ɗan adam abin fushi wanda yake a bisa ɗabi'ar mutane ana yin fushi akan irin wannan, kuma sai ya zamana cewa bai yi fushin ba, to anan ya zama jaki. Amma idan ya yi fushin sai kuma ya zamana cewa ya yi ne akan abin da ɗabi'ar mutane ba a fushi a kai, ko kuma a'a ya yi abin da ake fushin a kai amma kuma ya wuce gona da iri a fushin. To sai malamai suka kasa mutane uku a fushi, suka ce akwai mutumin da yake da saurin fushi, akan komai yana fushi, wannan abin zargi ne. Akwai mutumin da yana da wahalan fushi, akwai zai yi wuya ma kwata-kwata baya fushi, wannan ma abin zargi ne. Amma akwai mutumin da yana yin fushi akan abin da ya zama lallai dole a yi fushi, kana kuma in yayi fushin yana iya sa wa harshensa akala, yana iya sa wa hannunsa akala, yana sa linzami a hannunsa, ba zai fushin nan ba zai sa ya yi abin da bai kamata da hannunsa ba, kuma ba zai sa ya yi abin da bai kamata da harshensa ba, amma zai nuna fushinsa. To wannan shine mutum cikakke. Ashe dole ku dinga koya wa 'ya'yanku ma akan kaza bai kamata kai fushi ba. To wani lokaci a gidajenmu abin da yasa ake samun matsala shine ana ƙoƙarin magance fushi da fushi. Awwalu ya yi fushi, ya bigi Sani a lokacin da bai kamata ya bige shi ba, akan abin da bai kamata ya bige shi ba. Ke kuma uwa, maimakon ki kira su ki nutsar da su tukun su nutsu, yanzu darasi za a bayar, Awwalu me yasa ka da ki Sani? Har a nuna masa in ma Sani yayi ba daidai ba to bai kai a dake shi ba, dukan ɗan adam abu ne wanda bai dace ba. To maimakon ki bashi wannan darasin sai kika daɗa tabbatar da shi akan duka. Shi ke ma kawai sai kika taso, dan me zaka dake shi, dan banza ta didim didim didim, kin dake shi, kin zage shi. Yanzu kin tabbatar masa ɗabi'a in an yi fushi, ɗabi'ar zagi da ɗabi'ar duka abu ne mai kyau. Kin ga wannan baya gyara gidaje, abin da yake yi shine yake daɗa rusa gidaje da unguwanni. Yanzu kin koya wa Awwalu, yes, dukan nan fa ɗabi'a ce, zagin nan ɗabi'a ce wacce har a gidansu ma akwai ta, uwarsa ma tana yi. Saboda haka yanzu in ya tafi waje sai dai in bai ga wanda ya fi ƙarfi ba, ya daki wannan, ya zagi wannan. Haka unguwanninmu suke. Wannan shi yake taimakawa wajen samar da 'yan ta'adda a cikinmu. 'Yan uwa, hatsarin da muke fuskanta ya kai ga mu sake salon rayuwarmu gaba ɗaya. Sake salon rayuwa yana farawa daga gida. Gidajenmu mu canja su, ɗabi'un nan na zage-zage da bige-bige mu cire su daga gidajenmu. Kuma mata ku ne za ku fara yin wannan. Daka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ɓanna fa ta bayyana a bayan ƙasa da teku ne saboda ɗan adam abin da ya aikata.
The verse is clear in explaining that evil has appeared. As result, many hitches are manifesting. The rain is withheld from the land, and this is followed by famine. And it is withheld from the sea, adversely affecting the animals which live in it. Places where rain falls with no shortage, insecurity and other unrest made life difficult. Saboda ɓannan ɗan adam, an riƙe ruwa a wasu wuraren har wahala ta faru. Inda ba a janye ruwan ba, to kuma saboda rashin tsaro noma ya fara gagara. Kowa ya sani ƙasan nan halin da ake ciki. Abinci ya yi tsada, ya sa rayuwa ta yi tsada. Kuma dalilan da ɗaya daga cikin dalilan da ya sa abinci ya yi tsada, akwai ƙarancinsa. Noma, wasu wuraren ba a yi noma ba, wasu wuraren an yi noman ba dama a je a yi girbi. Wasu wuraren mutum ya yi noman amma sai ya biya kuɗi kuma wanda ya fi abin da ya noma kafin ya je ya girbi, ya ba wa 'yan ta'adda haraji. Ba ma so mu ga kamar muna da gwamnatoci iri biyu a ƙasarmu. Muna so mu samu gwamnati ɗaya mai ƙarfi a ƙasarmu, wacce za ta ginu a bisa tsarin demokuraɗiyya na gaskiya. Duk mutumin da ya ce miki wai zaɓe shine demokuraɗiyya, bai san demokuraɗiyya ba. Ki je kawai ki zauna a layi a ƙirga kiki zaɓe ba shine kaɗai demokuraɗiyya ba. ‘Yanci tukun shine demokuraɗiyya. ‘Yancin rayuwa shine first, shine farko a demokuraɗiyya. Ku je ku yi rijista. Ku je ku yi rijista, wacce ba ta da rijista ta riƙe rijista. Amma za mu ci gaba da gaya musu, ku samar mana da tsaro domin mu ji daɗin zuwa mu yi zaɓe. Sakamakon zaɓenmu ba kashe mu ba ne sakamakon zaɓenmu. Sakamakon zaɓenmu ba garkuwa ba da mu ba ne sakamakon zaɓenmu. Ba shi ne ladan zaɓenmu ba. Ladan zaɓen da muka yi ba ka garkuwa da mu ba ne, ba fyaɗe ma matanmu ba ne, ba zuwa a kwashe 'ya'yanmu a makarantu ba ne, ba rufe wa 'ya'yanmu makarantu da sunan yajin aiki ba shi ne sakamako, ba shi ne roman demokuraɗiyya ba. Roman demokuraɗiyya 'yanci ne, 'yancin rayuwa, 'yancin walwala, 'yancin mutunci, 'yancin tunani, 'yancin faɗin albarkacin baki, 'yanci, 'yanci, 'yanci shine demokuraɗiyya. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Don haka a matsayinki na mace, lallai ne ki dinga koya wa 'ya'yanki sanin yanda ake rayuwa, ba yanda ake fushi ake cin zali ba. Shine zai sa idan suka tashi da waɗannan halaye na ƙaunar bil'adama, na zama lafiya da al'umma, in suka tashi da irin wannan halaye, to zai yi wahala a juya musu yanayi a ba su makami su kashe al'umma, zai yi wahala. Amma in suka tashi ba su san darajar ran ɗan adam ba, ba su san darajar jinin ɗan adam ba, ba su san darajar haƙƙin ɗan adam ba, to za a iya amfani da su cikin sauƙi a ba su makami su ƙona gari.
Kar ku yadda ku haifi 'ya'yan tarzoma, ku haifi 'ya'yan zaman lafiya. Ban san adadin wayanda suka wa iyayena addu'a. Wayata sai da ta zama in dai na kunna, to ba dama in ansa wannan wayar wasu ba su shigo ba. A ɗan tsakanin shekaran jiya da jiya. Ba wani abu na yi ba, magana ce na yi akan cewa lallai ne a samar da tsaro. Sai ya zama na faɗi zuciyar 'yan Najeriya. Wannan sai ya nuna 'yan Najeriya suna son ƙasarsu ta zauna lafiya, kuma za su goyi bayan duk mai cewa ƙasa ta zauna lafiya. Kuma duk girman mutum a Najeriya, idan zai iya fitowa ya goyi bayan kashe-kashe, to za su yi fatali da shi. Kuma muna daɗa kira cewa mu ba ma goyon bayan tashin hankali. Mu an san mu da zaman lafiya, da kira zuwa ga zaman lafiya. Amma a cikin wannan tsari, to za mu yi amfani da hanyoyin da za mu iya yi, kowanne ne wanda doka ta yarda da shi, mu ce ba ma goyon bayan zub da jini a ƙasarmu. Kuma ba ma goyon bayan wawure dukiyar al'umma a ƙasarmu. Wannan abu ne wanda a gaban kowa zan iya faɗan shi. Babu maganan ɓoye-ɓoye, babu wai maganan cewa sai a nan ne zan faɗa. A ko'ina zan ce ɗiban dukiyar al'umma bala'i ne, shi ya hana mu samun zaman lafiya. Zan ce zubar da jini bala'i ne, kuma bayi da alaƙa da demokuraɗiyya. Ya kamata a gane wannan. Ba a demokuraɗiyya da zubar da jini, ba a kamfen da jinin ɗan adam. It is also clear from deeper consideration of the verse that whoever disobeys Allah subhanahu wa ta'ala in the earth has corrupted it, because the good condition of the earth and the heavens depend on obedience to Allah. Hence it says in the hadith, which was recorded by Abu Dawud, "Lahaddun yuqamu fil ardi ahabbu ila ahliha min an yumtaru 40 sabahan." Wato, daga wannan ayar za mu iya fahimta, in mun kula sosai da ayar, za mu fahimci duk wanda fa ya saɓa wa Allah a bayan ƙasa, to ya lalata ƙasar. A gidanki, in kika saɓa wa Allah, kin lalata gida. Musamman saɓan Allah wanda ya shafi haƙƙin ɗan adam. Ki dinga cin zalin 'ya'yanki ko ki dinga barin manyan 'ya'ya suna zaluntan ƙanana. Kuma ki ce kina son gida ya zauna lafiya, ba zai zauna lafiya ba. In kina so gidanki ya zauna lafiya, ki shimfiɗa adalci. Kar ki haifi 'ya'ya daga cikinki, duk 'ya'yanki ne cikinki suka fito, kuma yanzu wa'yannan 'ya'ya ki zo ki mayar da su akwai bora, akwai mowa. Kar ki haka. Duk 'ya'yanki ne, ki ba su adalci. Adalci shine idan babba ya yi ba daidai ba cikin 'ya'yanki, ki ce kai ne ka yi ba daidai ba, ga yanda ake yi. In ƙarami ya yi ba daidai ba, ki ce kai ne ka yi ba daidai ba, ga yanda ake yi. Rashin samun irin wannan shi yake lalata gida. Rashin samun irin wannan a unguwanni A samu dattawa a unguwanni waɗanda za su yi adalci ma idan an samu tangarɗa tsakanin yara, su kira su, su hukunta su, su ce kai ne ba daidai ba, ga yanda ake yi. Shi yasa unguwanninmu suka lalace. Rashin daidaito a ƙasa shi yasa ƙasa ta lalace. Ƙasa ce da Allah ya albarkace mu da ƙabilu iri-iri daban-daban. To a ce saboda ni Bahaushe ne ko Bafulatani ko Hausa Fulani, wani wanda yake fuskantar kalmomi ba da hikima ba sai ya ce maka ai ba wani abu Hausa Fulani. A'a, akwai. Ana maganan combination ne na ƙabilu biyu suka haɗu. Misali, Bahaushe ya auri Bafulatana. Idan suka haifi ɗa, wannan ɗan menene shi? Bahaushe ne? Bahaushe ne don baban shi Bahaushe ne. Bafulatani ne? Bafulatani ne don baban shi Bafulatana ce. Saboda haka an samu combination na Hausa Fulani. A Hausa Fulani da kuna da daraja, amma yanzu ina ganin cewa sai kun dawo kun yi aiki wajen samar da daraja ko farfado da daraja. Wannan kuma shine abin da muke koya muku kullum. Ya tabbata a hadisi, jiya na karanta wannan hadisin a karatun maza, har wani ya yi quoting ɗin shi, sai dai kamar an yi quoting ba daidai ba, cewa a yi haddi a bayan ƙasa ya fi ƙaunatuwa ma mutanen ƙasar fiye da a musu ruwa na kwana 40. Wato a hukunta ɗan ta'adda ɗaya a masa haddi ya fi a muku ruwa na kwana 40. Domin abin da kuka noma da ruwan kwana 40, a rana ɗaya, a awa ɗaya, ɗan ta'adda ɗaya zai ƙone su. Kuma matuƙar babu haddi a ƙasa, ma'ana babu doka, matuƙar doka ba za ta yi aiki a kan 'yan ta'adda ba, to ba za ku iya hana su ba. A inda ana kama su a hukunta su, da yanzu an daina. A tarihin duniya an taɓa samun haka. Ku je ku duba tarihin Tamil Tiger. Na jin an yi wata ƙungiyar 'yan ta'addanci da aka yi mata suna haka. A cikin sun daɗe suna ɓanna, amma a cikin ƙanƙanin lokaci da aka samu gwamnatin da ta ce da gaske sai ta magance su, an magance su. Hatsarinsu ya fi na Boko Haram, ya fi na wayannan 'yan bindigan da ake magana. Ɓannan da suka yi a tarihi, kafin a samu 'yan ta'addan da suka yi ɓanna irinsu da wahala. To amma me ya kawo aka yi maganinsu? Akwai abin da 'yan boko suke kiran shi political will, shi muke so a samu. Ya zama cewa gwamnati ta nuna da gasken gaske take yi. Muna fatan Allah ya ba su iko. Muna roƙon Allah, Allah ya nuna musu hanyar da za su ci nasara. Mu muna musu addu'a. Amma ba bambaɗanci muke ba, ba za mu yi bambaɗanci ba. Ba aikin malanta ba ne bambaɗanci. Malanta ana yin ta ne bainan nazarati wal busharati. Kamar yadda annabta haka annabawa suka zo suka dinga yi, tsakanin gargaɗi da albishir. Lokacin da ɓanna take haɓaka, take ƙaruwa, to gargaɗi ake yi. Lokacin da kuma mutane ake so su dage wa aikin alherin da suka fara, to albishir ake yi. To amma ana kashe mutane, bom ɗin da ya tafi har ake alfahari da shi, har da idan muka ce A lura fa, an kashe mutum 10, sai a ce kai ri mana shiru, da bom ne yake tashi. Ko ba haka aka yi ba ne? Tuntuni muna magana, idan muka yi magana muka ce an kashe mutum 10, ya kamata a ɗau mataki, sai a ce ai da bom ne yake tashi. To bom ɗin sai ya dawo, kuma ya dawo a halin da zai tsorata mutane, aka je hanyar jirgi aka sa bom. To a wannan yanayi shikenan sai kuma mu zo muna albishir, muna cewa to innal hamdalillahi, ku sani ya ku shugabanni, shugabanci zai kai ku aljanna. Zai yiwu ne haka? Ba zai yiwu ba. Dole mu nuna alhini, mu nuna damuwa, mu gargaɗi al'umma akan zubar da jinin nan bala'i ne. Kuma wallahi al'azim, samun sauƙin ƙasar nan kenan a samu waɗanda za su dinga cewa zubar da jinin nan babu kyau. Don in ba haka ba, Allah sai ya dirkake mu gaba ɗayanmu da mu da 'yan ta'addan akan cewa dukkanmu ɗaya ne da su. Shi yasa malamai suka ce as-sakitu anil haqqi shaitanun akhras. Wanda duk yayi shiru ya ƙi faɗan gaskiya, shaiɗani ne wanda yake akhras, wanda yake wato mara baki, beban shaiɗani. Daka muna fatan Allah ya kawo zaman lafiya, kuma muna kira gare ku ku yi ƙoƙari ku daɗa ajiye rijistar ku da kyau, wanda bata karɓa ba ta karɓa. Zaɓe ba mu taɓa cewa kar a yi zaɓe ba, amma abin da muke cewa kullum shine lallai ne zaɓen nan da muke yi ya zamana cewa yana bayar da sakamako, ba na wane jam'iyya kaza ta karɓi mulki yau gobe waccan, a'a, ba shine damuwanmu ba. Mu demokuraɗiyya muke so a ƙasarmu. Democracy, aje a duba duk ma'anonin democracy suna komawa kan kalma ɗaya, in babu ita babu democracy. Duk ma'anonin demokradiyya suna komawa ga samar da liberty, ‘yanci. Suna komawa kan a ba wa mutane rights ɗinsu, abin da suka cancanci a basu. Ba kawai zaɓe ne demokradiyya ba. Shi yasa idan aka yi zaɓe a ƙasa aka samar da gwamnati, amma sai ya zama organs ɗin gwamnati, wato akwai wasu abubuwa da ake kira murhun gwamnati, in ya zama cewa ba su da ‘yanci, alƙalai ba sa cin, ɓangaren shari'a baya cin gashin kansa, ɓangaren masu tsara dokoki baya cin gashin kansa, ɓangaren masu gudanarwa. To idan ya zama cewa ba sa da ‘yanci, to babu demokradiyya. So da haka demokradiyya tsari ce wanda ya kamata a ce talaka ya amfana da ita. Babban abin da talaka zai amfana a demokradiyya shine ‘yanci. ‘Yanci kuma yana farawa ne da na rayuwa. Daka a ba mu ‘yancin rayuwa a ƙasar nan, mu zama cewa ba a kashe mu. Kuma ni tun da nake maganan kashe-kashe, ban taɓa cewa a kashe ɗan kudu a kashe a ƙyale ɗan yamma, ko a kashe ɗan yamma a ƙyale ɗan kudu, ko a kashe mai sallah a ƙyale mara sallah, ko a kashe mara, a'a, ni cewa nake a daina kashe ɗan Najeriya. Allah ya sa mu dace. Don haka a yi hukunci a ƙasa ma masu laifi shine zai sa ƙasa ta zauna lafiya. When Allah destroys the evil Antichrist and his followers, and Yajuju wa Majuju, it will be said to the earth, "Bring forth your blessings." Then groups of people will eat from one Pomegranates and will seek shade beneath its skin. And the milk of one pregnant camel will be sufficient for a group of people. This will only be because of the blessings that will result from obedience to Allah. The more justice is established, the more the blessings and good things will increase. Wato, idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wargaza shaidanci, ya halaka Dajjal da Yajuju wa Majuju, to za a ce wa ƙasa ta fito da duk albarkacinta. A wannan lokaci dabba ɗaya za ta ba da nono ma ɗaruruwan mutane. In adalci ya samu, hatta nonon da ake tatsa a jikin dabba zai ƙaru. Lokacin da malamai suke faɗan wannan a shekara 1000 da ta gabata, mutane ba za su gane kamar yanzu in kika dube abin da yake faruwa a ƙasashen da ba mu ba. Irin yadda ake tatsa saniya, technology na kiwo ya canja a duniya. A can ƙasashen da suka ci gaba, a cikin ɗan lokaci ƙanƙani za a kiwata dabba ta yi girma, ta ba da naman da ake so, in ta nono ce a yi ta tatsan madara a jikinta. Gashi nan muna gani. Cikin tambayoyin da na dinga yi a ƙasar nan akwai tambayar cewa yaya aka yi waɗannan technologies guda biyu, duka technology ne na husbandry, agric science ne ko? Now, ya sannan ɗaya ma technology ne na ƙera AK-47, shi ma technology ne, ko ba technology ba ne? Technology ne. Now, yaya aka yi wancan technology ya yi jinkiri bai zo wajen Bafulatani ba, AK-47 ta zo? Ko kuna so ku gaya mun Fulani ne suka je ƙasashen da ake ƙera AK-47, suka je suka ce, suka ga kai ga technology, ga yanda ake kiwo mai kyau, ga kuma bindigar kashe mutane, suka ce a su mu bindiga muke so? Haka ne ya faru? Suna zaune a cikin rigagensu aka kai musu bindigogin nan. Akwai wanda ya kai musu wallahi. Da a je a kawo, ki je ki nemo duk bidiyon da aka nuna miki Bafulatani mai bindiga, ki je ki duba wannan Bafulatanin wayewarsa ta kai ya tafi America ya je ya siyo makami. In ma an ce ta Libya suka zo, shi ya san hanyar zuwa Libya? A ce ai shi mai bin daji ne. Akwai wani abu da yake faruwa a ƙasar nan. Shi yasa a yi adalci a ƙasa. Idan Fulani ya yi laifi a hukunta shi, in ba Fulatani ya yi laifi a hukunta shi, in Bahaushe ya yi laifi a hukunta shi, in Bayarabe ya yi laifi a hukunta shi, a samo equity, daidaito da justice, kaga ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Allah ya sa mu dace. It was reported in the Sahih, "إن الفاجر إذا مات تستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب." When the evildoer dies, it is a relief for the people, the land and the trees and the animals. Idan mutumin banza ya mutu, to ba bayin Allah mutane kaɗai ba, a'a, idan mutumin banza ya mutu, Mutane bayin Allah za su huta da shi. Ƙasa ta huta, bishiyoyi sun huta, dabbobi sun huta. Ina so ki yadda da ni cewa duk yanda mutane suka iya munafunci a wajen mutuwa, kin san akwai munafunci in an yi mutuwa, ko? Ba ki ga amarya da farin hankici ba? In ta ga mutane sai ta fito ta ƙara jawo wani ƙarya, wani kuka na ƙarya. Nan kwacen cikin cikinta tana tuna, o yanzu shi kenan gidan nan na Maitama ya zama nawa. Motar nan ta zama tawa, ni za a ba wannan motar. Muna gani ana yi. Amma duk da haka akwai mutumin da in ya mutu, mafi yawan mutanen ƙasa ba za dai su iya fitowa su faɗa ba ne, amma za su iya cewa madalla. Ai ba sai na tsaya ina miki dogon zance ba. Yanzu misali, lokacin da aka kashe Muhammad Yusuf, ko kuma lokacin da aka kashe Shekau ko Buharin Daji, mutanen ƙasa ba murna suka yi ba, ba sun huta ba, sun samu sauƙi. To ashe akwai mutanen da idan sun mutu bayin Allah sun huta. Another important lesson from the verse is whatever tragedy we witness is a test, a part of which we have done. Allah tries us with the loss of wealth, souls, and fruits as a test and as a punishment for what we have done. Wato, wani darasi da ya kamata mu koya daga wannan aya shine duk abin da ya faru da mu mara kyau, to yana kasancewa ne jarabawa ko azaba. Ko dai zunubinmu ne Allah ya mana azaba a kan shi, ko kuma jarabawa ce Allah ya jarabce mu. Shi yasa ba a so ɗan adam ya cika damuwa saboda wani abu da ya faru da shi na jarabawa. Babban abin da ake so ɗan adam mumini ya yi shine ya duba to ta ina ne yake da laifi akan wannan abu, ta ina ya jawo wa kansa wannan abun. Kullum abin da muke cewa 'yan ƙasa shine ku yi ƙoƙari ku gane abin da kuke yi ba daidai ba, ku gyara halayenku, musamman ku mata, ku gina 'ya'yanku akan sanin wato self-evaluation, yadda za su dinga auna kansu. Lallai ne su dinga auna me suke yi ba daidai ba wanda ya jawo bala'i. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan jarabci mutum kuma yakan yi masa azaba. The expected result of this divine test is for us to order that we return from disobedience. Abin da ake so a cimma buri a nan shine, burin da ake so a cimma shine sakamakon zai nuna mana cewa wato mu dawo daga zunuban da muke aikatawa. A wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki Yana cewa wa qattanahum fil ardi umama.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Wa qattanahum fil ardi umaman minhum as-salihuna wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Ina ganin cewa a lokacin ba zai ba mu daman mu yi bayani sosai akan wannan aya ba, amma kafin nan muna fatan Allah ya muku albarka, ya albarkaci iyalanku, ya sa mu gama lafiya. Na ga akwai tambayoyi da haka za mu so a karanta domin mu amsa. Ina mai karanta tambayoyin?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya tsare kai ƙara lafiya.
Amin.
Dan Allah malam, addu'ar da ake yi a cikin sallah ana yin ta a bayyane ne ko kuma a sirrance?
Addu'ar da ake yi a cikin sallah ana yin ta a bayyane ne in ba alkunutu ba ne. Ana yin ta a sirrance ne in ba alkunutu ba. Ana yin addu'a ne a sirrance, kamar wacce ake yi a sujada, kamar wacce ake bayan tahiya, duk ana yi a ɓoye ne in ba alkunutu ba. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Kuma ina jin wannan ita ce kaɗai tambayar da za mu ansa. Muna fatan Allah ya yi mana albarka, Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.